Jama'a, assalamu alaikum. A yau ina ɗauka muku da wani labari ne wanda na tsince shi a kafar yaɗa zumunta domin ya zama wa'azi da izina ga mutane masu wulaƙanta iyayensu. Idan ka saurari wannan labari, to hakika in dai kana da imani sai ka tausaya ma iyayenka. Idan kuma iyayenka ba sa raye, sai ka bi su da addu'a, Ubangiji Allah ya ji kansu. Wannan ɗaki da kuke kallo, ɗakin wani attajirin mutum ne wanda ya rayu cikin walwala tare da iyalinsa. Hakika ya kasance shi mutum ne mai kulawa da dukkanin ɗawainiyar gidansa tare da biya wa iyalansa dukkanin buƙata komai tsadarta. Haka rayuwarsa da ta yaransa suka kasance cikin daula da rayuwa mai matuƙar inganci har zuwa lokacin da tsufa ya riske shi, ya kuma yi ritaya daga aiki, inda ya dawo gida domin ci gaba da rayuwa bayan ritaya. Duk da cewa bayan yin ritaya daga aiki rayuwa tana ɗaukar sabon salo, hakika hakan bai sa ya rage wani abu daga cikin walwalar gidansa ba. Duk abin da yaransa ke so, komai tsadan abun, yana cire kuɗi domin yi musu saboda soyayyar da yake musu. Kwanci tashi yaransa suka girma har ta kai ga sun yi aure a lokacin da ya tsufa. Hakika tsufa ta kama shi sosai. Allah sarki, sai ya kamu da ciwon hawan jini wanda ya janyo masa shanyewar ɓarin jiki da kuma ciwon tsufa. Bayan yaran sun yi aure, sai suka keɓe shi a gefe guda a cikin gidan, inda suka nemo mutumin da zai riƙa kulawa da shi, suna biyan shi duk wata. Ga mahaifiyarsu ta rasu. Wani lokaci bayan aure sai yaran suka shirya wata tafiya zuwa wani waje domin cin angwancinsu tare da iyalansu. Nan suka damka duk wani kayan buƙata ga mai kula da mahaifinsu tare da makullin ɗakin da suka killace mahaifin, da zummar bayan watanni 2 zuwa 3 za su dawo daga hutun cin angwancin. Ashe ba su san rayuwar kenan ba. Bayan sun tafi cin angwancin ne, mai kulawa da mahaifin nasu ya fita kasuwa domin sayayya. Kwatsam sai mota ta buge shi, wanda hakan ya sanadiyar mutuwar shi. Su kuma yaransa suna can suna holewa da tunanin cewa ana nan ana kula da tsohonsu wanda suka gagara zama da shi a lokacin da yake tsananin buƙatar su. Allah sarki, tsoho yana ɗaki a killace, ga jinya, ga tsufa, ga kuma yunwa. Haka ya yi ta rayuwa har ya mutu. Gawarsa ta ruɓe ta yi tsutsa. Ya ku bayan Allah, don Allah ku yi tunani da kanku. Shin wa'innan yara menene matsayinsu na haƙƙin mahaifinsu a wurin Ubangiji? Ni da ke da kai ba mu sani ba, amma tabbas haƙiƙa akwai sakayya mai girma. Ina roƙon ku ‘yan uwa, don Allah wannan ya zama wa'azi ga dukkanin wanda iyayensa suke raye, wanda kuma iyayensa ba sa raye, don Allah ya riƙa musu addu'a domin suna buƙatar addu'arsa. Wannan tunatarwa ce daga Gudun Duniya TV. Don Allah ku yi sharing domin waɗanda suke wulaƙanta iyayensu ya kamata su fahimci haka. Idan suka ga wannan, maybe kila insha Allah za su shiryu ta sanadiyar wannan abu. Ya Allah ya sa mu rabu da iyayenmu lafiya. Mun gode.